أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai albarka, wato shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, ɗan uwanku Mustapha Sa'id Ibrahim ne zai gabatar da shirin, sai Sheikh Harun Abdulsalam wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin shirin. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fatan an sha ruwa Lafiya.
Barka, alhamdulillah.
To masha Allah.
Alam.
Masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye za mu karɓi dan wannan saƙon, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa mu a cikin waɗanda yake karɓar addu'o'insu da kuma wanda yake ‘yanta su a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba a manta ba, shi wannan shirin Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a, kuma har yanzu shirin ba wato maganar mu ko kuma bahasin mu muna magana ne akan imamanci a mahangar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda makon da ya gabata wani ya yi tambaya akan wato ta yaya za a yi kasance cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci a kawo abin rubutu ya rubuta, to bayan kuma wato addini ya riga ya cika. To malam dai kusan shirin gaba ɗaya a kansa ya ƙare, kuma ya yi bayanai sosai da sosai. Sai kuma wato muka shiga hadisin manzila kenan, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake misalta Imam Ali a matsayin kamar Annabi Musa ne da Harun kenan. To muna nan ne sai lokaci ya riga ya yi mana halinsa. Zan koma ga malam domin wato mu ɗora daga inda muka tsaya. Akaramakallahu, bismillanku.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar game da wannan bayanin namu da muke gabatarwa. Muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma idan ba za ku manta ba, muna ƙoƙarin ba da ansa ne game da shubha ko kuma ishkal wanda ake bijirwa da shi, musamman waɗanda suka saba makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kan cewa imamanci baya da asali a cikin sunna. Mun nuna cewa wannan magana ɗin bai tabbata ba, kuma wannan magana baya da asasi. Ko ma ya zamanto mutum kan jahilci ne ya faɗi wannan, ko ma ya zamanto kan ta'assubanci, ɗayan biyu ne. Saboda hadisai sun tabbata a makarantu guda biyu, makaranta ta Ahlus Sunna da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wanda suke tabbatar da asalin imamanci da kuma asalin khalifanci da asalin wasici na manzo sallallahu alaihi wa sallam game da iyalan gidansa tsarkaka, wanda kuma gaskiya suna da yawa sosan gaske, ga duk wanda zai mutala zai iya haɗuwa da su a cikin littafai cikin sauƙi. Sai dai kuma abin da yake ragewa a koda yaushe wanda muka sha ishara kan shi shine dangane da abin da ya shahi fahimta, yanda ake fahimtar waɗannan hadisan da kuma yanda ake amfani da su wurin tabbatar da aƙida ko kuma tunani. Mun san cewa kowane ɓangare da yanda yake fahimtar hadisai da kuma yanda yake ɗaukan hadisai. Amma dai akwai abubuwan da idan an kiyaye su, dole zai kasance kenan zai iya taimakawa wurin sanin menene gaskiya a cikin al'amarin, kuma me ya kamata ya zamanto mutum ya tamassuki da shi. Wanda kuma galiba yana da alaƙa da abin da ya shahi imanin mutane da kuma ikhlasinsu a cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kasantuwan cewa suna neman gaskiya ne kawai, ko ma ta ina ne suka gan gaskiyan nan za su yi riko da shi.
To za su karɓe ta.
Wannan yana daga cikin abun da za su iya su taimaka sosai wurin ganin cewa cikin irin wannan Tunani wanda yake mai yawan gaske, wanda kuma ya saba da junan shi. Wanga ya fahimci wani abu game da wannan hadisin, wannan makaranta ita ma ta fahimci wani abu game da wannan hadisin. Idan za a aje son rai kuma ya zamanto an aje ta'assubanci, ya zamanto kawai ana kallon dalili ne da hujja da ido na insafi da kuma adalci. To wannan cikin sauƙi zai zamanto kenan ya sa ya zamanto mutum ya fahimci inda ya kamata ya zamanto ya dosa kuma da abin da ya kamata ya zamanto ya tabbata a kai na gaskiya. Cikin hadisan da muka yi ishara a kansu, mun yi ishara kan cewa akwai hadisu dar wanda muka yi bayanai sun gabata a kan shi, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam tun a harkon wannan da'awa din ya bayyana wane ne dan uwan shi, wane ne wasiyin shi, wane ne khalifan shi.
Khalifansa ba, na'am.
Sannan kuma wannan hadisin ya tabbata a ɓangare guda biyu duka, makaranta ta Ahlus Sunna da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Kuma mun ga hadisi wanda muka ishara kan shi ma, hadisin Gadir, wanda shi ma kaman wannan hadisan guda biyu, wannan hadisi kenan na hadisu dar ko kuma hadisu bad'i da'awa. Shi kenan za mu gani a farkon da'awa ne, shi kuma hadisin Gadir kuma a ƙarshen da'awa ne.
Ƙarshen da'awa ne ba kafin manzo ya yi wafati.
Wanda Za kaman kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya buɗe da'awar shi da tabbatar da wasici da kuma khalifanci na Imam Ali alaihi salam.
Dab da manzo Allah ya wafati. Allahu akbar.
Hakanan kuma ya ruhe da'awar shi da khalifanci da imamanci da wasici na Imam Ali alaihi salam.
Ya rufe ta. Na'am.
Wanda kuma ya nuna gaskiya, wanda zai hito ya ce kenan abin baya da asali a cikin sunna, to wani irin ansa zai ba da game da waɗannan hadisan? Kuma hadisai ne ingantattu kuma mutawatirai a cikin nusus na a cikin masadir na makarantu na musulunci gaba ɗaya. Kenan babu wani dalili da ya sa mutum ya zo ya zamanto kenan ya zo ya jingina akan wannan shubha din, ya zamanto ya ce ya rufe idon shi game da sha'anin imamanci.
Kuma har ma ya samu wani dalili da zai kafa hujja a kansa ba. Gaskiya ne.
To kaga kenan wannan yana nuna mana gaskiyan abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro a kan shi na hujja da kuma dalili da kuma nuna sahihin addini, ingantaccen addini shine addinin da aka karɓo daga iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kuma tsakanin waɗannan hadisan guda biyu akwai hadisai da yawa wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ishara a kansu, wanda su ma suna tabbatar da matsayi na Imam Ali alaihi salam da falalolin shi da kuma irin darajoji wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa da kuma cancantan shi da wannan matsayi na halifci na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wanda daga cikinsu akwai hadisin da muka yi ishara kan shi a zaman da ya gabata, hadisin hadisul manzila, wanda wannan manzo yake bayyana ma Imam Ali alaihi salam. Wannan hadisin ya zo a cikin masadir na sunna da Shi'a. Kamar ya zo cikin Sahih Buhari cikin mujalladi na 6, shahi na 117. Yana bayanin manaqib ɗin sahabbai, ya zo bayanin manaqib ɗin Imam Ali alaihi salam.
Alayhi salam. Na'am.
Hadisin da aka rawaito daga Ibrahim ibn Sa'ad an abi qal qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Ali alaihi salam. Wato Ibrahim bin Sa'ad daga baban shi yana cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Imam Ali alaihi salam, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Na'am, shi Buhari ya takaita ga wannan ibaran kawai kan cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce Imam Ali alaihi salam, shin ba za ka yarda ba ka kasance kenan a guna kamar matsayin da shi Annabi Harun yake da shi a wurin Annabi Musa alaihi salam?
a wajen Musa.
Iyakan nan ya tsaya bayanin hadisin shi. To amma kuma za ga cewa sauran masadir su kuma sun tabbatar da fiye da haka nan, kan manzo Allah ya zo da ɓangaren istisna'i, illa annahu la nabiyya ba'di, ko kuma sun la nubuwata ba'di. Wanda muka nuna kenan wannan hadisin. Haka nan wannan hadisin ya zo a cikin Sahih Muslim shi ma, kamar yanda ya zo a cikin Sahih Muslim ya dan bambanta da yanda ya zo a cikin Sahih Buhari.
Sahih
Na'am. Shi yanda zo cikin Sahih Muslim yana cewa daga an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas an abihi qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam li Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di.
Ba'di.
Kaga shi Riwayan Buhari ta takaita ne kawai da cewa ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, kawai sai ya tsaya nan wurin.
Haruna min Musa. Kawai sai ya tsaya.
Amma a riwayan Muslim ya zo da wannan istisna'in cewa illa annahu la nabiyya ba'di.
Ba'adi.
To shi wanda ya rawaito wannan hadisin, shi Sa'id ibn Musayyab, wanda ya rawaito daga Amir bin Sa'ad, Sa'ad dan Abi Waqas, sai yake cewa qala Sa'id, shi Sa'id kin yake cewa fa ahbabtu an ushafiha biha Sa'adan.
Na'am. Na'am.
Ci wannan hadisin da aka rawaito daga shi Sa'ad bin Abi Waqas, na so ya zamanto kenan na yi mushafaha da shi, ma'ana in ji shi a bakin shi.
Na'am. To.
Tunda shi daga Amir ne ya ruwaito, shi Sa'id bin Musayyab daga Amir ya ruwaito, shi kuma Amir daga Sa'ad bin Abi Waqas.
Waqas.
Yake cewa to shi Sa'id yake cewa na so in ji wannan hadisi daga shi Sa'ad kan kanshi.
Na'am.
Falaqitu Sa'adan, ya ce sai na haɗu da shi Sa'ad. Fa haddathtuhu bima haddathani Amir.
Na'am.
Sai na bashi labari game da abin da shi Amir ya bani labari game da wannan hadisin.
Na'am.
Faqal, sai shi Sa'ad yake cewa ana sami'tuhu. Yake cewa faqal ana sami'tuhu. Faqultu anta sami'tahu. Shi Sa'ad yake cewa bayan shi wannan Sa'id ya tambaye shi kan cewa na ji wani hadisi daga Amir, na so in ya ce daga gare ka, na kalto na so in ji daga gare ka.
Na'am.
Sai ce eh haka ne, na ji wannan hadisi daga manzo. Shi Sa'ad ya ba da yawa, ya ba da amsa ga shi Sa'id.
Na'am. Sa'ad bin Abi Waqas ɗin kenan. Na'am.
Yake ce masa eh haka na ji wannan hadisin daga annabi. Faqultu, sai shi yake cewa shi Sa'ad yake cewa anta sami'tahu, ce kai ka ji shi, ka ji wannan hadisin.
Na'am.
Fawada isba'aihi, kamar yana ƙoƙarin akkada kenan, hakika ka ji wannan hadisi daga annabi. Sai aza yatsotsin shi akan ala udhnai. Faqala na'am, ya ce hakan hakikatan na ji wannan hadisin.
Na'am.
Wa illa fastakkata, in har ko ban ji wanga hadisin daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to kunnuwa na su daina ji.
Alaihi wasallam. Ikon Allah. Na'am.
Wanda yake nuna kenan wannan hadisi tabbataccen hadisi ne a cikin masadir ɗin da aka rawaito wannan hadisin suna da yawa sosan gaske.
Na'am.
Kuma suna ƙara tabbatar mana da matsayi na Imam Ali alaihi salam da kuma irin martaban da yake da shi a gurin manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alayhi salam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kamar al'adansu inda muka ishara, galiban suna ƙoƙarin ruhe hadisi ko kuma su zamanto sun bata istidlalin shi ta hanyar cewa sanadin shi bai inganta ba.
Bai inganta ba ba? Na'am. Saboda su cimma burinsu.
Tunda in sun ce wannan hadisin sanadin shi bai inganta ba, to shikenan, ma'anan shi kenan bai yiwuwa kenan a kafa hujja da shi. In aka tabbatar musu da cewa sanadin hadisin ya inganta, kuma sai su zo ɓangaren dilalan hadisin cewa to wannan shi hadisin baya da dilala akan imamanci ko kuma khalifanci wanda kuke ƙoƙarin tabbatarwa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka akan wannan asasin kenan ba zai abin da kuke iddi'ai ba zai tabbata. To alhamdulillah wannan hadisan da muke bayani sun inganta a sanadinsu, haka nan kuma dilalansu haka yake nuni.
Na'am.
Sai dai in dai mutum zai sa ta'assubanci ne a cikin wannan al'amarin, wannan kuma bayan da za a yi da mutum. In dai mutum yana son ya zamanto ya sa ta'assubanci ne akan al'amarin aƙida, to wannan bayan da za a yi da shi kenan ba yana neman gaskiya ba ne.
Na'am.
Ƙoƙari ne yake ta kowane hali ya zamanto kenan ya kare aƙidan shi ko ma ta wani hali ne.
Na'am.
To kuma ishara kan cewa shi matsayin da shi Annabi Harun yake da shi a wurin Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda muga shi Annabi Musa alaihi salam ya yi roƙi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waj'al li waziran min ahli Haruna akhi washdud bihi azri wa ashriku fi amri.
Annabi Musa. Min ahli Haruna akhi azri. Na'am.
Wannan kenan duk matsayi ne wanda Annabi Musa alaihi salam ya roƙa daga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Harun game da sha'anin da'awan shi.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala qad utita su'laka ya Musa.
Su'ulaka ya Musa.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa dukkan waɗannan buƙatun da ya roƙa ga Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa na farko dai shi Annabi Harun wazirin shi ne, sannan kuma ɗan uwan shi ne, sannan kuma mai taimaka masa ne akan wannan da'awan nashi, sannan yana da musharaka da shi Annabi Musa Cikin isar da saƙon wannan annabci da kuma bayyana hadafin wannan annabci.
Na'am. Na'am.
Wannan duk matsayi ne wanda shi Annabi Haruna yake da shi a wurin Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Sannan kuma za mu iya ganin inda yake ce masa shi kankan shi Annabi Musa lokacin kenan da zai je miƙat, yana cewa wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin.
Mufsidin.
Wanda ya nuna kenan amaliyan ya khaliftar da shi a bayan shi lokacin da zai je gana da ubangijin shi.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan shi Annabi Harun ɗan uwan shi ne, wazirin shi ne, khalifan shi ne, sannan kuma mataimakin shi ne cikin wannan da'awa, sannan kuma yana musharaka da shi wurin ƙoƙarin isar da saƙon annabci da kuma hadaf na annabci.
Shi wannan saƙo ɗin. Na'am.
Wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala duk buƙatu ne da Annabi Musa ya roƙe su ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ta'ala ya karɓa.
Na'am. Na'am.
To kaga kenan in muka san haka, in muka fahimci wannan, to za mu ga kenan shi manzo sallallahu alaihi wa sallam abin da ya roƙa ma Imam, abin da ya bayyana ma Imam Ali alaihi salam kan cewa shi matsayin da yake da shi a wurin shi manzo, matsayin da Imam Ali alaihi salam yake da shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, to kaman matsayin da shi Annabi Haruna yake da shi a wurin Annabi Musa.
Na'am. Na'am.
To kuma matsayin da yake da shi bayyana ne gwargwadon waɗannan ayoyi wanda suka yi ishara Kan cewa kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam duk waɗannan ibarorin ya yi amfani da su game da Imam Ali alaihi salam.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka gani a cikin hadisin bad'id da'awa, ya nuna kan cewa anta akhi, ce kai dan uwana ne, sannan kuma ce masa wasi wa khalifati, aga khalifan shi ne.
Na'am. Wa wasi. Na'am.
Sannan kuma a wurare daban-daban zaka ji ya kama maganan abin da ya shahi wizara da kuma wisaya da imama da kuma wilaya a ibarori na hadisai daban-daban.
Na'am. Na'am.
Wanda yake nuna kenan a gwargwadon wannan ayoyin da suka yi ishara game da wannan sifofin na Annabi Harun, dukkan matsayin da shi Annabi Harun yake da shi a gun Annabi Musa, Imam Ali alaihi salam yana da shi. Kawai abu guda aka istisna'i shine ya ce illa annahu la nabiyya ba'di.
La nabiyya ba'di.
Kenan bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam babu wani annabi.
Na'am.
Amma Imam Ali alaihi salam wasiyin shi ne.
Wato da za a samu da annabi, wato da annabi zai kasance Imam Ali ya zama annabi.
Da zai kasance kenan shi. Hakanan kuma kamar da a ce tunda tarihi yana nuna Annabi Harun ya riga Annabi Musa rasuwa.
Na'am.
Saboda haka Shamun sai kasance kenan shine wasiyin shi a bayan shi Annabi Musa.
Na'am.
Wanda da a ce Annabi Harun yana da rai, to Annabi Musa ya rasu, to kai tsaye shine zai zama halifan shi, ba wani da yake da ja kan wannan.
Na'am.
Shi ma Imam Ali alaihi salam haka nan. To idan muka yi nazari banda abubuwan da muka yi ishara kansu zama da ya gabata, sun yi ta ƙoƙarin kawo ishkalat domin ya zamanto sun sarrafa dilalan wannan hadisin daga ainihin watan imamanci, saboda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kar su yi istifada da wannan dilalan su tabbatar da khalifanci Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am. Wato kada su yi amfani da shi.
Na'am, kai tsaye a bayan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na'am, ba su da matsala su inda ana so a tabbatar da khalifancin Imam Ali alaihi salam bayan manzo, kan cewa bayan manzon Allah, misali bayan khalifofi uku da suka gabata, Imam Ali shine na huɗu, ba su da matsala kan wannan.
Na'am.
In dai za a amfani da dukkan waɗannan hadisan wurin tabbatar da wannan matsayin, ba su da matsala kan shi, kuma suna maraba da shi.
Gaskiya ne.
Amma inda suke da matsala shine in dai za a amfani da wannan hadisan a tabbatar da cewa suna nuhin imamanci ne, kuma suna nuhin khalifanci ne, kuma suna nuhin wasici ne na manzo sallallahu alaihi wasallam a bayansa kai tsaye, to wannan ba su yarda da shi ba.
Na'am.
Sannan abu guda ne yake hana su su yarda da wannan fahimta ɗin kuma su tai akan shi. Saboda in har suka yarda da wannan fahimtar suka tai akan shi, to ya za su yi da khalifancin khalifofi guda uku wanda suka gabata?
Da na farko da na biyu da na uku ba.
Eh.
Na'am.
Za su ɓata wannan halifancin ne? Ya zamanto kenan sun ba su laihi, ko kuma za su nuna cewa wannan hadisan ba haka suke nuhi ba, dun da haka ɗin suke nuhi. Ma'ana dun da suna nuhin cewa khalifanci ne na manzo sallallahu alaihi wasallam a bayan shi kai tsaye ba tare da wasitan wani ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ba tare da wasu sun gabace shi ba.
Wasu sun gabace shi ba.
Eh, na'am.
Wanda haka hadisin yake nuni. To amma ba su kan wannan ba saboda suna kiyaye wannan martaba.
Na'am.
Kaga a nan wurin sai mu ga kenan sun sa guluwi, za mu iya cewa, ko kuma sun zurfafa a cikin so da kuma girmama sahabbai ta yanda zai iya kasancewa ya ruhe idanuwansu, sun kau da kai game da nassi na umarni na manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma yana da haɗari sosai hakan ɗin.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda kamar yadda muka sha nanatawa, ma'auni shine gaskiya. Ma'auni shine gaskiya. Shi gaskiya tana nan wurinta kuma ba wanda zai iya kawar da ita.
Gaskiya ne. Ba ta canzawa.
Ba ta canzawa. Amma mutane suna iya su canza.
Gaskiya ne.
Mutane su ma ana auna su ne da gaskiya. Gwargwadon iltizamin su da gaskiya, gwargwadon gaskiyansu, gwargwadon nisansu da gaskiya, kuma gwargwadon rashin gaskiyansu.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan kuma dole ya zamanto shine hadafin musulmi. Ba ni tsammanin akwai musulmin da zai rufe idon shi ya zamanto ya ce ba gaskiya ba ne hadafin shi.
Gaskiya ne.
Zai ce gaskiya ne hadafin shi kuma gaskiya yake nema. Amma wani lokaci ta'assubanci yana shiga tsakanin shi da wannan hadafin. Ya zamanto ya kasa kaiwa gare shi.
Gaskiya ne.
Sai ya ɗauka shi tun da dai ɓangaren shi haka ya tafi a kan shi. Saboda haka shine hakan shine daidai.
Shine ma'ana yana kan daidai, shi ba zai canza ba.
Yana kan daidai. Akan wannan asasan duk ma menene za a gaya shi yana ɓangaren shi. Zai kare ta inda duk ta hanyar da yake iyawa. To wannan kuma gaskiya kuskure ne. Ya kamata ya zamanto ma'aunin mutum gaskiya ne.
Na'am.
To saboda haka sun ta kawo maganganu kan cewa misali, abin mamaki, wasu ma sun ɗauka cewa wannan hadisin ya fi dacewa da shi Abubakar fiye da Imam Ali.
To, wato akwai masu tunanin haka kenan.
Eh, sosai, musamman wanda suke ɓangaren makaranta ta Salafiyya.
Na'am.
Za ga cewa suna da wannan tunanin kan cewa wannan hadisin ya yi dacewa da saboda halifancin shi Annabi Harun bai haƙƙaƙa ba saboda ya riga Annabi Musa rasuwa.
Na'am. Rasuwa.
Kenan tunda hakan ɗin ne kenan akan wannan asasin zai kasance kenan halifancin Abubakar shi ya yi dacewa. Tunda gashi alhali hadisin ba da wani alaƙa da magana Abubakar tunda ba bayani ya kan shi ba.
Na'am.
Amma za ka samu sun ɗauko wannan ƙoƙarin, suna ƙoƙarin su yi tatbikin halifancin shi Shamun da kuma Abubakar game da Annabi Musa da kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma babu wani alaƙa tsakanin shi.
Duk da manzo Allah bai yi magana a kansa ba.
Na'am, na'am, na'am. Kuma kamar na'am, kuma abin da muka yi ishara kan shi game da sha'anin abin da ya shahi munasaba.
Bai yi magana akan shi Abubakar ba.
Munasaba na halifancin shi Imam Ali alayhi salam da kuma munasaban wannan hadisin, hadisul manzila.
Na'am.
Na cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallam zai bar Madina, zai je yaƙin Tabuk, kuma ya faɗi wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda suka ruwaito kisan kuma malaman tarihi ne da sira sun zo da wannan hadisan, wanda sun zo da wannan hadisin.
Na'am.
Za su kawo maganan hawadis na Tabuk, sun zo da wannan hadisin.
Na'am.
Wanda za ka samu manzo zai je wani wuri ne tun yana da rai ya khaliftar da Imam Ali alayhi salam.
Na'am.
Shi ma Annabi Musa yana da rai ne ya khaliftar da Harun.
Na'am.
Kuma duk ibarorin da ya gaya Haruna akhlif li fi qaumi wa aslih tun yana da rai ne.
Mhm.
Kaga kenan akwai munasaba tsakanin wannan hadisan guda biyu kuma tashbihin yayi daidai.
Eh.
To amma sun yi ƙoƙarin nuna ba haka ɗin ba ne.
Na'am.
To sannan ban da kuma abubuwan da yake iya tabbatarwa wannan hadisin, saboda akwai bayanai da yawa game da wannan hadisin da isharori da yawa wanda suna ƙaryata wasu abubuwa wanda aka jingina ma su sahabbai game da sha'anin imamanci da kuma khalifanci.
Na'am.
Al misali, yadda da cewa kan shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya khaliftar da mutane da yawa a Madina.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kaman ɗaya daga cikin shubuhohin da suka zo da shi, to ai misali ba Imam Ali kaɗai annabi ya khaliftar ba, ya khaliftar da mutane da dama.
Na'am.
Saboda haka kenan ba wani miza ba ne.
To.
To mu kuma muke cewa to duk waɗannan kuma wanda annabi ya khaliftar, a gaya mana menene munafikai suka ce game da waɗannan mutanen.
Na'am.
Ba abin da munafikai suka ce game da su, wanda ya nuna kenan babu wani haɗari game da wannan mutanen, ba su da matsala da su.
Na'am.
Sannan kuma ba wani hadisi wanda annabi ya faɗa cikin haƙƙin wani daga cikin waɗanda ya haliftar.
Na'am.
Misali kamar wanga hadisin, hadisul manzila.
Yanda ya bayyana ma Imam Ali alayhi salam kan cewa kana da matsayin da matsayinka a gona kamar matsayin da Annabi Haruna yake da shi a wurin Annabi Musa. Wanda kuma mun karanta matsayin da yake da shi kan cewa ɗan uwan shi ne, wazirin shi ne, Mataimakin shi ne.
Wazirinsa, wasiyinsa.
Sannan yana da musharaka da shi a cikin isar da saƙon annabci da kuma ahdaf na annabci.
Na'am.
Sannan ban da wannan khalifan shi ne da nassin magana Haruna khluf li fi qaumi. Ya haliftar da shi a cikin mutanen shi tun yana da rai, wanda ya nuna kenan da a ce yana da rai Annabi Musa ya bar duniya, to dole shine halifan shi kai tsaye bayan ya bar duniya.
Na'am.
Sai suka zo suka ce to wannan lallai ba Imam Ali kawai ɗaya aka taɓa haliftarwa ba, an haliftar da mutane da dama.
Na'am.
To sai mu ce musu to a lokacin da za su kawo wannan ishkal ɗin, ba wani daga cikin wanda annabi ya haliftar wanda ya gaya wannan ibaran kanshi.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan bai kai muhimmanci ba, muhimmancinsa bai kai na Imam Ali alayhi salam ba. Tunda wannan tashbihin da ya yi, don da wasu sun yi ƙoƙarin nuna ai ba wani wannan tashbihin kawai manzon Allah ya faɗa ne saboda ya daɗaɗa ma Imam Ali rai.
To.
Ba wai ya faɗe shi ba ne hakikatan kuma haka ne al'amarin yake.
Na'am.
To kaga dun wurin ƙoƙarin kada kore hadisan da suke tabbatar da imamanci da khalifanci na Imam Ali alayhi salam, lokaci guda kuma suna ƙoƙarin jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu wanda ba su dace da shi ba. Kan cewa yana magana kan son rai, wato zai iya cewa wane yana da matsayin da yake da shi, misali matsayin da Annabi Haruna yake da shi a wurin Musa, saboda kawai daɗaɗa masa rai, amma hakikatan ba haka ba ne.
Na'am. To.
Wannan ƙarara suke faɗin wannan maganan makaranta ta salafiyya.
Ikon Allah.
Ba tare da sun yi la'akari da menene, meye lawazim kan wannan magana. Menene za a yi jingina ma annabi kan wannan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi da cewa la yantiqu anil hawa. Wannan kenan son rai ne, tunda za ka gaya mutum babban falala, babban matsayi, ka ce yana da irin wannan matsayin, amma kuma wasa ne kake kawai saboda ka daɗaɗa masa rai ne, abin baya da wani haƙiƙa. To kaga kenan ba mu iya, hankali bai iya fahimtar wannan, kuma hankali bai iya yarda da wannan.
Subhanallah.
Sannan mantiki na addinin musulunci bai iya karɓan wannan tunanin.
Gaskiya ne.
Sannan ɗaya daga cikin abubuwan da ba mu ishara kan shi ba satin da ya gabata, game da abin da ya shahi wannan hadisin, shine kan cewa su suna cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar wannan duniya ɗin ba tare da ya ayyana wane ne halifa ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi wasiya
Watan suna kore maganan wasici, suna kore maganan haliftarwa, sannan suna kore maganan imamanci.
Na'am.
Kenan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar mutane haka nan su san yadda za su yi da al'amuransu.
Ma'ana dai kamar ya bar mutane kara zube kenan.
Kara zube, su san wanda za su yi.
Mutane su san yadda za su yi nema wa kansu mafita.
Na'am.
Subhanallah.
To misali ta ya mutum zai yadda ya gamsu da wannan tunanin?
Na'am.
Idan muka kiyasta wannan tunanin da hadisin manzila da kuma abubuwan da suka faru game da wannan hadisin.
Na'am.
Sai mu ce musu misali ba suna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar mutane ba haka nan kara zube, ba tare da wasici ba, ba tare da kuma da haliftarwa ba.
Na'am.
To ya aka yi manzon da baya barin Madina
Na'am.
ko da na rana ɗaya sai ya bar halifa?
Na'am malam.
Ya aka yi ya bar Madina tsawon zamani har zuwa tashin alkiyama ba tare da khalifa ba?
Subhanallah. To akramakallah.
Na'am.
Ana nuna mun lokaci na je hutu, mun dawo za mu dawo gare ku da wannan matsala.
Okay. Insha Allah. Insha Allah. Ahsan.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na wato Magada Annabawa. To lokaci yayi da za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu dawo gare ku. Za mu koma ga malam domin koma inda muka tsaya kenan. Sai ku biyo mu kuma kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na takaitacce da muka tafi. Kafin mu tafi, malam ya mana bayani wato akan abin da ya shafi wasici da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wa Imam Ali a matsayin shine khalifansa a bayan baya duniya kenan. To akramakallahu, Akwai abin mamaki a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tafi ya bar duniya ba tare da ya naɗa khalifa ba.
Sosan gaske. Kuma abin da muke iya la'akari da shi a cikin wannan hadisin da muke bayani akan shi, hadisul manzila, kan cewa shi manzo bai taɓa barin Madina ba tare da ya haliftar ba.
Ikon Allah. Na'am.
Kuma har suna magana game da abin da ya shahi wannan sahabi wanda yake baya gani ma, Ibn Umm Maktum. Abdullahi ibn Umm Maktum. Wanda suna cewa tarihi ya nuna manzo Allah ya khaliftar da shi a Madina kusan so 13. Manzo Allah ya khaliftar da shi. To wannan ashe wannan bai iya maida musu ishkal su ma a cikin makarantansu na cewa misali wanda suke istidlali cewa tunda Abubakar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba da sallah a lokacin yana rashin lafiya, wannan ya nuna kenan khalifa
shine matsayinsa. Na'am.
Wannan so guda wannan abin ya afku gare shi misali na ba da sallah ko da mun sallama, don da muna da ishkalata akan wannan hadisi. Amma shi wannan Ibn Umm Maktum so 13 annabi ya khaliftar da shi.
To kaga
Kuma sanannen abu ne idan annabi ya khaliftar da kai, to dole kai ne zaka ba da sallah da sauransu da sauransu. Wanda yake nuna kenan in haka ne kenan shi ya yi cancanta ya zama khalifa. In dai za a bi wannan istidlalin. Saboda haka wannan istidlalin ba tam ba ne wurin tabbatar da khalif, bai isa. To amma mu yana taimaka mana saboda nuna kenan shi manzon da bai taɓa barin Madina ba haka nan, ko da na rana ɗaya ne, sai tare da ya khaliftar da wani daga cikin sahabban shi wanda zai maye masa. Shi ne zai bar duniya gaba ɗayanta har zuwa tashin alkiyama.
Na'am, a ce ya tafi kenan kuma ba wani khalifa.
Kuma a ce bai ayyana kowa ba.
Akwai abin mamaki.
Ko abin mamaki. Sannan game da shi khaliftar da shi Imamu Ali alayhi salam, me yasa su munafikai suka zo da wannan rudanin kan cewa ai ya bashi ne saboda shi nauyi ne a kansa? Bai tai da shi yaƙin Tabuk ba saboda nauyi ne a kansa. Shi yasa bai tai da shi ba. Har shi Imamu Ali alayhi salam dalilin wannan ya zo ya samu manzon Allah kan hanya yake ce masa ga abin da suke cewa. Sannan manzon Allah ya gaya masa wannan magana, ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, Illa annahu la nabiyya ba'di.
Musa.
Kenan wannan yana nuna mana su munafikai suna da matsala ya zamanto manzo ya bar Madina kuma ya khaliftar da Imamu Ali. Abin da yake nuna wannan kuma shine me yasa ba su zo da wannan ishkalata ba ko kuma wannan rudanin ba a cikin sauran sahabban da annabi ya khaliftar a Madina lokacin hadaransa. Sai na Imamu Ali ne kaɗai suke ganin hadari kuma suke ƙoƙarin ganin cewa bai tabbata ba. Amma alhamdulillah kuma sai zama alkhairi ga Imamu Ali alayhi salam. Rudanin da suka kawo kuma shi ya fitar da wannan hadisin. Duk da kuma annabi ya faɗi wannan hadisin wurare daban-daban misali ba tare da ambaton munasabar ba. Da wasu na istidlali da wannan munasaban, wannan shi ya kai su ma suka jingina mu annabi kan cewa kawai ya faɗa ne don ya daɗaɗa ma Imamu Ali rai. Ba san cewa wannan magana ɗin tana da haɗari ba. Amma banda wannan munasaban manzon Allah ya gaya ma Imam Ali cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa a wurare daban-daban, ba lalle ba sai da wannan munasaban da su munafikai su kawo rudani kan wannan al'amari. Shi ma wannan wani iskal ne wanda zai koma a fagen su kan cewa su munafikai suna nan kuma suna ayyukansu, suna ƙoƙarin ganin cewa sun rusa ma annabi sallallahu alaihi wa sallam al'amuran shi ta hanyar samar da rudani. Kuma dalilin su ne yake ayyana khalifa. To idan muka duba kuma wani ɓangare sai mu ce to su wanda suke da tunanin kan cewa annabi ya bar mutane ne su zaɓi wanda suke so ko su bi wanda suke so, sai mu tambaye su me yasa lokacin da zai ta yaƙin Tabuk ko kuma sauran munasabobin da ya bar Madina ya ayyana, me yasa bai ce mutanen da suka saura a Madina ba to ni zan je, ku zauna ku yi shawara ku ga wanda ya dace ku aza, ko kuma ku shirya zaɓe ku ga wanda ya dace ya jagorance ku, sai zamanto kun bi shi. Ni ba na ayyana, ya zamanto wata sunna ce zai assasa wadda tun a lokacin ta haka ake ayyana khalifa.
tun a lokacin
Amma sai ya zo da kanshi ya ayyana.
Ba kuma wanda ya ishkali kan cewa me yasa ya ayyana Imam Ali a matsayin khalifa zai je yaƙin Tabuk ba in ba munafikai ba. Su kuma suka suka so su kawo cikin al'amuran da samar da rudani, ganin cewa hakan din bai tabbata ba. Kamar yadda kuma gani misali shi Annabi Musa alaihi salam ya buƙaci Allah subhanahu wataala ya sanya shi Harun ya zamanto shi ne wazirin shi, mataimakin shi a cikin wannan al'amarin.
Na'am.
Ba wai al'amari ba ne na zaɓe, misali ya ce to ni zan je miƙati, zan je ganawa da Ubangiji na, ko ku zaɓi wanda kuke so.
Na'am.
Kaga kenan tamaman idan muka lura da wannan al'amuran muna fahimta kan cewa tunanin da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam take a kan shi na cewa khalifanci da imamanci da wasici zaɓi ne na Allah subhanahu wataala, ba zaɓi ba ne na mutane.
Na'am.
Shi da ya yi daidai da abin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, kuma shi ne ya yi daidai da abin da ya zo cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma tunanin wanda suka ta yi akan cewa mutane suna zaɓa wanda suke so ne, ko shawara za a yi, ko kuma in wani ya zo da ƙarfi ma ya tabbatar da kanshi kawai shi kenan halifancin shi ya tabbata, ba su da dalili a cikin Alkur'ani, hakanan ba su da dalili a cikin sunna.
A cikin sunna. Na'am.
Sai dai abin da za su dogara da shi ce wannan shine waƙi wanda ya riga ya afku.
Na'am.
Saboda haka mu ba za mu yi hukunci ba akan shi. Saboda me? Saboda muna ganin waɗanda suka afkar da wannan abin mutane ne wanda suke muƙaddasai, kuma ya kamata a kyautata musu zato. Akan wannan asasin za mu tai.
Na'am.
Wannan shine abin da suke ishara kan shi, kan cewa misali bai kamata a ɗago wannan magana ɗin ba, saboda ko ba kuma wannan mutane amintattu ne, su ne wanda suka yi hijira tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma su suka yi jihadi, sannan kuma dai su suka nakalto wannan addinin ya zuwa ga na baya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akan wannan asasin ya kamata ya zamanto akwai kyakkyawan zato tsakaninmu da su. To kaga kenan wannan shine zai shigo da mu dole cikin mas'alan bahasi na al'amura na sahabbai.
Na'am. Na'am. Wato in dai mutum ya ɗauka haka ne, to dole.
Kamar misali bahasin namu, ai muna ƙoƙarin kore wannan shubha na cewa imamanci yana da asali a cikin
Na'am. A cikin Alƙur'ani, a sunnar manzo Allah.
Alkur'ani da sunna kuma. Amma bahasin namu wannan ya gabata, wannan na sunna ne.
Na sunna ne, na'am.
To amma kuma yake shigo da mu ƙaharan cikin bahasin sahabbai?
Gaskiya ne.
Muna ganin wannan shine abin da ya sa wasu sun bugo suke tambaya kan sha'anin abin da ya shafi sahabbai ko kuma Ahlul Bait wanda sauransu satin da ya gabata kusan wasu, saboda dole za mu ishara kan wannan, tunda ma daman wannan ɓangaren ba a warware shi ba, to duk abin da za a ambata su ba su nan suna ganin shi.
Eh, sosai. Wasu masu tambaya ma har suna cewa yaya muka ɗauke su kenan a yanzu, a wani matsayi suke?
A wani matsayi suke misali cikin musulunci da sauransu.
sosai.
Wanda mu cikin ba da ansa game da wannan tambaya mun ishara kan cewa lallai mu a wurinmu, bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, to iyalan gidansa tsarkaka
Eh. Na'am.
su ne suke da daraja. Duk wani mai daraja zai biyo bayan su ne.
Na'am.
Wanda muka nuna kenan su akwai wanda su sahabbai ne, kamar suka ɗauka shi wanda ya halifanci na farko, Abubakar da Umar da Usman.
Na'am.
Wannan khalifofi ne, amma ba Ahlul Bait ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba alayen annabi ba ne. Amma shi Imamu Ali alaihi salam, bugu da ƙari akan cewa shi sahabi ne, kuma shi ahalin gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ne ma limami na farko daga cikin iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan dole martaban shi zai zamanto ya ɗara nasu ta kowane hali.
Na'am.
Inda a ce misali dukkan su sahabbai ne, lokacin sai a zo a duba da menene za a tabbatar da mufadala a kansu.
Na'am.
Misali ta ɓangaren ilimi ne za a bi a ga waye ilimi, ko waye tsoron Allah subhanahu wataala, ko waye wani haƙuri, ko waye wani jarumta, da dai sauran sifofi na kamala wanda za a aza su a matsayin a wani ma'auni a gani.
Na'am. Na'am. Wanda za a duba a gani
Amma ma daman shi banda shi sahabi ne, kuma shi Ahlul Bait ne, bugu da ƙari kuma limami na farko daga cikin limamai na Ahlul Bait alaihi salam, wanda kuma hadisai da dama sun zo akan shi da kuma ayoyi da dama wanda sun sauka akan shi.
Alaihi salam. Na'am.
Wannan yana nuna kenan ya hisu.
Shi yasa mu ba mu fifita su Abubakar da su Umar da su Usman akan Imamu Ali.
Gaskiya ne.
Muna ganin
Wato mu muna fifita Imamu Ali ne a matsayin shine halifan manzon Allah na farko.
Na'am, shine na farko. Kuma muna kuskurantar da halifancin su. Muna kuskurantar da halifancin saboda muna cewa sabanin nassi ne.
Na'am. Wato ba daidai ba ne abin da suka Ba daidai ba ne.
Abin da ya afku ba daidai ba ne, Bai daidai da nassin annabi ba. Wa'anda halifancin su yayi daidai da nassin annabi shine hadisi abin nan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, saboda kansu hadisi ya zo kuma nassin annabi a kansu ne. To a nan wurin kamar mun ishara kan cewa abin da yake shigo da mu cikin wannan bahasin da kuma sha'anin sahabbai da kuma adalcin sahabbai, wannan kadiyar ne, saboda duk yanda kai bayanin dalili, ka zo da aya, ka zo da hadisi, ka zo da tarihi, su abin da suke ganin cewa waɗannan mutanen ya za a ce akwai nassi kuma ba su bi shi ba.
Wato suna ɗaukan su a matsayin ma'asumai.
Kamar ma'asumai. Lokaci guda in abin ka tambaye su, shin waɗannan mutane ma'asumai ne?
Za su ce ma a'a.
Sun ce maka ba ma'asumai ba ne. To me yasa kuke ganin cewa ba su kuskure? Ko kuma bai dace a jingina musu kuskure ba? Kuma sai zamanto kuma sun yi shiru.
Ba su da amsa ai.
Na'am, wasu su ce misali kamar da muku ishara kan cewa ya kamata a kyautata musu zato. Na'am, abin da babu mumini tsakanin su, mumini ya kamata ya kyautata zato ga ɗan uwansa mumini. Ko hadisai wanda suka ishara kan cewa ka aza ɗan uwanka mumini akan ihtimali 70 mai kyau kamin ka aza shi kan ihtimali guda wanda baya da kyau. Wannan yana daga cikin koyarwa da kuma ladubba na addinin musulunci. Amma a halin baka san komai ba game da shi ne ba. Kuma babu wani dalili wanda ke tabbatar maka da yaƙini kan cewa ga halin da yake ciki. In ba haka nan wannan magana bai taso ba. Kenan mu magana da muke kan cewa misali ba mu iya ruhe idonmu akan dalilan da muka gani na Alkur'ani da kuma na hadisi akan halifancin ingancin da kuma wajabci da kuma daidaicin halifanci na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Ba mu iya ruhe ido kan wannan saboda wani abu daban wanda ya afku. Wasu wanda suka afkar da wani alama, wani yanayi daban wanda ya sa ama wannan. Ba mu iya mu ruhe idon mu kan wannan. Dole za mu ci to wannan hadisin kenan shine gaskiya. Amma abin da ya afku ɗin nan wajen wannan hadisin kuskure ne.
Gaskiya ne.
Wannan akalla wannan i'tirafin ya kamata ya zamanto mutum da yake neman gaskiya, kuma mutum da yake da insafi, kuma mutum da yake da adali, mutum da yake adali ne, ya zamanto ya tai akan wannan tunanin. Na'am, abin da bai sani ba bai kamata ya aza shi kan mummunan zato ba.
Gaskiya ne.
Bai dace ba. Amma abin da ya sani, misali kamar misali akwai nassi, sai wani ya zo ya ijtihadi. Zamu ce masa ya riƙa ijtihadin shi nan.
Tun daga nassi.
Saboda ga nassi. Saboda ijtihadin zai kasance kenan fi muqabilin nas. Wanda kun bai yiwa zamanto kenan an bar nassi an tai kan ijtihadin shi.
Gaskiya ne.
Saboda ba shi aka aiko ba. To kuma da yawa irin wannan bayanan shine suke cewa zagin sahabbai.
Gaskiya ne.
Ba suna maganan kitabu was sunna ba. To ya za a yi wani ya zo ya yi aiki sabanin kitabu was sunna kuma ko inganta aikin shi, ku ce aikin shi yayi, alhali aikin ya saba ma kitabu was sunna.
A goya masa baya.
Kenan nan wurin za mu gan kenan akwai tanakudat cikin tunaninsu. Ba su iya su gamsar da mutane tsakanin abin da suke faɗi da kuma abin da yake afkuwa da mawaƙif ɗin da suke ɗaukawa game da wannan abubuwan da suke afkuwa. Shi yasa dole suna buƙatar ya zamanto sun hito da wani mantiki wanda zai zamanto salim, kuma ya zamanto ya kama kwakwalen mutane, kuma mutane sun ga cewa lallai wannan mantikin daidai ne, kuma ya daidai da dalilai, ya daidai da Alkur'ani, ya yi daidai da hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kenan wannan kadasa idan suka nisance ta, akalla su nisance ta da dalili, za su iya su fahimci gaskiya. Duk wanda ya samu fasila da wannan kadasan, watan tsarkake sahabbai kan cewa dukkan su adilai ne, musamman na farko farkon nan ko na gaba gaban nan, bai yiwa su yi aiki sabanin annabi. Wannan shi ya kai mu dole ga ambaton wasu al'amura zaman da suka gabata kan cewa waɗannan a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam sun sa'a masa, sun yi aiki sabanin wasicin shi. Kuma wannan yake nuna mana kenan bayan rasuwan shi ma suna iya su yi aiki sabanin wasicin shi, kuma abin da ya abku kenan. Musamman ma mu muna fahimta kan cewa Dukkan shi matakai ne don su ba su iya tahiya zuwa wannan tunanin kan cewa misali kamar yanzu alal misali, suna ganin cewa ya za a yi mutum ya fahimci cewa wannan hadisin, hadisul manzila, nassi ne akan imamanci, kuma ya ce halifancin wanda suka gabata Imam Ali alayhi salam bai inganta ba.
Na'am. Na'am.
Kenan bai kyautata masa zato ba. Ko kuma lokacin da ake magana kan hadisin raziyat yawmul khamis, sai su ce misali ya za a yi wani ya yarje ma kan shi cewa shi Umar ya fahimci cewa me annabi yake son ya rubuta, shi yasa ya zo ya hana. To kaga duk in ka lura da bahasin da tunanin da yadda suke tsarin al'amarin, duk yana nuna suna ƙoƙarin ba waɗannan sahabban kariya ne ta kowane hali. Ko da ko za a kuskurantar da annabi, ba su damu ba. Ko da ko za a azama hadisin ma'anan da bai ɗauka, duk ba su damu ba.
Wato a kan su fitar da falalarsu waɗannan mutanen, wato su wanke su.
Na'am. Su wanke su.
Za su iya ɗora manzon Allah ma laifi.
Za su Ya su ɗora masa laifi. Kamar misali mu ɗauka kan cewa bai san me ake annabi yake son ya rubuta ba. Ladabi ne annabi ya buƙaci abu shi ya hana?
Babu ladabi a tattare da Gaskiya ne.
Ina biyayyan shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Ina imanin shi da annabi?
Da yake cewa jini na da raina da dukiyata duk na sallama a gare ka.
Na'am. Duk ina wannan? To wannan su ne tambayoyin mu da muke azawa.
Na'am.
To wannan kuma yake mu abin da muka fahimta kan cewa ko wanda suka fahimci cewa kuma musamman bayanan su sun nuna kan cewa su ba su taɓa yarda ba khalifanci da annabci su haɗu a cikin Banu Hashim.
Subhanallah.
Saboda haka ta kowane hali sai sun nema ma kansu. Kamar yadda muka ga yadda su Ansar suka yi rigegeniya suka zo a saƙifansu kuma suka aza khalifa, suka aza Sa'ad bin Ubada tun kamin zuwan su Abubakar da Umar.
Na'am.
Su ma shi Abubakar da Umar suka ji labari, su kuma suka ja kan muhajirin suka zo.
Na'am.
Suka yi ibtalin su wancan khalifancin Sa'ad bin Ubada, suka yi ƙoƙari Umar ya aza Abubakar. Kuma ya buƙaci a masa bai'a. Akan haka aka tahi. To wannan yana nuna mana kan cewa kowa yana neman ma kansa ne.
Na'am.
Amma Ahlul Bait alaihi salam haƙƙinsu ne. Manzo ya yi bayani kan cewa wannan haƙƙinsu ne.
Na'am.
Ayoyin Alkur'ani sun yi bayani kan cewa su ne Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa. Don wani ya zo ya ƙwace wannan haƙƙin ko kuma ya zauna wurin da ba nashi ba, ba shi zai mai da al'amarin shi gaskiya ba.
Na'am.
Ma dama akwai dalilai, akwai nasi wanda ya nuna. Kuma wannan zai zauna a tsawon tarihi har zuwa tashin alƙiyama.
Gaskiya ne.
Kuma zai kasance ma'auni na tantancewa tsakanin wanda suke son addini saboda Allah kuma gaskiya suke nema da wanda kuma kawai suna yi ne idon su ruhe misali, ba abin da ya dame su.
Na'am.
Mun san cewa yanzu ko a musulmi kana iya ganin misali wani ya damu da yayi addini ya ɗabbaka shi yanda yake.
Na'am, wani kuma bai damu ba.
Wani kuma bai damu. Akwai irin wannan mutane. Wani kuma ya damu ɗin ya ɗabbaka shi yanda yake amma bai samu hanyar shi ba. Bai san menene gaskiya ba. An shiga tsakanin shi da gaskiya ko an ruɗar da shi ko abin da ya kama da haka. Amma idan mutum yana neman gaskiya ne kuma gaskiya yake ƙoƙarin ya zamanto kenan ya bi ta gwargwadon abin da ya sauƙaƙa masa, to cikin sauƙi ne zai zamanto kenan ya fahimci wannan hanya na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Saboda ba zai rufe idon shi ba akan duk dalilan da ya gani.
Na'am.
Akan saboda wani abu wanda ya afku wanda ya sa ma wannan dalilin.
Wato in dai gaskiya yake nema, idan ya tsaya ya yi bincike to zai ga gaskiya ko inda take.
In dai gaskiya yake nema. Na'am, zai gaskiya inda take.
Na'am.
Kuma ya zamanto ya bi ta. Kuma haka ake buƙata. Kenan kowane musulmi ya kamata ya himmantu da lahiran shi.
Na'am.
Shi misali ko da yaushe aka samu misali mutane suna maimaitawa Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau wanda sauransu. Wannan duk yana buƙatan shiri ne.
Na'am.
Misali kana neman ka cika da imani, kana neman kyaukyawan cikawa, kana neman husnul aqiba. Duk wannan yana buƙatan shiri ne.
Na'am.
Kai kan kanka dole yana buƙatan ka yi jihadi. Walladhina jahadu fina subulana.
Lanahdiyannahum subulana.
Saboda haka dole ka tashi ka nemi gaskiya.
Na'am.
Kana buƙatan kai karatu, kana buƙatan kai bincike, kana buƙatan kai tahqiqi don ka kai ga gaskiya.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ga ikhlasinka, ya ga ƙoƙarinka na neman gaskiyanka, zai aza ka kan gaskiya.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamaci mutum, amma ba mutum ya zauna ya ce to mu dai kawai sai dai Allah ya shirye mu misali. Haka kawai shiriya ba ta zuwa.
Kawai mutum ya kwanciyarsa sai ya ce to Allah ya shirye mu.
Eh, sai da akwai wanda suke wannan cewa kai maganganu sun yi yawa, wannan malami ya ce kaza, wannan ma ya ce kaza, to nawa za ka kama?
Wacce za mu bi? Eh.
Amma cikin al'amuran duniyansu ba haka ba ne.
Wato su cikin al'amarin duniya suna tsaya su tantance ai.
Ba haka ba ne. Eh mana.
Saboda kar a samu fashil.
Yanzu misali in ɗan kasuwa ne ya je sayan kaya misali, wanga ɗan kasuwa ya ce zo kayana ne ke da kyau, wannan ma ya ce zo kayana ke da kyau. Sai ce to shi kawai an ruɗa shi bai san wannan kawai sai ce to bari in sayi na wannan kawai.
Ba zai yi ba haka. Dole sai ya tsaya ya zaɓa.
Tsaya zai duba ya gani waƙan shi wannan magana da yake gayawa haka ne ba haka ba ne, me ke nuna haka ne.
Gaskiya ne.
Sau cikin al'amarin duniyan shi kaga yana sa dikka sosai irin wannan. Amma cikin sha'anin al'amuran addini ba abin da ya dame shi.
Na'am.
Zai kwance da kai ce to mu dai tun da dai maganganun sun yawa to Allah dai ya shirye mu shikenan. A dole zaka kana buƙatan kai karatu, kana buƙatan kai bincike domin ya zamanto ka kai ga haƙiƙa.
Na'am.
In ba haka nan akwai matsala.
Na'am.
To kuma kamar da muka ishara kan cewa mu sha'anin nassi ne da sha'anin dalili.
Na'am.
Duk inda wannan abubuwa guda biyu suka karkata muna nan wurin. Sannan ba za mu yarda ba ya zamanto an ɗaga mustawan wasu kuma an ba su kariya akan hisabin gaskiya.
Na'am.
Ko masu wane ne. To kuma za mu iya ganin nassosin da muka yi ishara kansu game da abin da ya shahi halifanci na Imam Ali alayhi salam, don nassosi ne wanda suke bayyane.
Na'am. Gaskiya ne.
Ire-irensu kuma suna da yawan gaske wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ishara, wanda bai yiwa ya zamanto kenan don mun ruhe ido kansu ko kuma saboda kawai mu tsarkake wasu mutane wanda Allah da manzo ba su ɗora mana wannan ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na wanda yake son ya ta yi kyakkyawan zato kan wani, ya ta yi kyakkyawan zato kan shi akan abin da bai sani ba.
Na'am.
Ya ce wannan al'amarin ni ban sani ban da dalili akan shi, saboda haka tun da mumini na aza shi akan kyakkyawan zato, wannan ya rage maka.
Na'am.
Amma kakka ga laifin wanda kuma ya yi bincike ya gano ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Eh mana.
Saboda ka riga ka yi bincike, kai ka gano ba haka ba ne, kamar yadda shi wancan ya yi, wato shi ma ya yi bincike bai gano cewar su mumine ne ya yi musu kyakkyawar zato ba, haka kai kuma.
Na'am, Na'am. Na'am. Kaga kenan tunda akwai abin nan daman binciken. Tunda su wanda suka rubuta littattafan na sawa'an na tafsiri ne ko na hadisai ne ko kuma na tarihi ne da sira.
Na'am.
Ai dan sun rubuta ne da saboda masu karatu su karanta, masu bincike su yi bincike.
Na'am.
Kuma don sun san da wannan abubuwa ɗin. Kenan ba za ka zo kai kwance da ka ce a to kai shi kenan kawai ba abin da ya dame ka. Sun rubuta ne saboda a yi ta haƙiƙi. Sun rubuta ne saboda a karanta kuma a gaya wa mutane.
Na'am.
Saboda haka mu akan wannan asasan muka tahi, abin da muka gani wanda yake shine gaskiya, shine ya inganta, kan shi ne wannan addini namu ya ɗoru a kai.
Na'am.
Kuma ba al'amari ba ne na son rai.
Na'am.
To kuma kamar da muka ishara, tun da bai yiwa annabi ya bar al'umma haka nan kara zube, kenan dole ya ayyana mata hanya wanda ya kamata ta bi.
Na'am. Na'am.
Wannan hanyar kuma shine ya kamata kowa ya zamanto ya zo ya binciki kanshi wani hanya ne. Aƙalla in ka ji magana kan cewa misali wata makaranta tana cewa annabi ya ayyana khalifa, wata makaranta tana cewa bai ayyana ba. Kuma ka fahimci cewa dalilan da suke tabbatar da cewa annabi ya ayyana khalifa su ne suke kama hankali.
Na'am.
Kamar ka yarda da wannan. Kamar sun ka lura misali mutum bai barin gidan shi ba tare da wakili ba.
Ba zai yiwu ba.
Zai tahiya misali ko zai bar shagon shi haka nan ya bar shi buɗe ya tafi.
Eh. Ba zai yiwu ba.
To haka nan ba zai bar, in shi mai unguwa ne ba zai bar unguwan ba haka nan ba tare da ya ayyana wanda zai maye masa ba.
Na'am.
In shi shugaban gwamnan jiha ne ba zai bar haka jiha haka nan ba ya tafi. In shugaban ƙasa ne ba zai bar ƙasa ba haka nan ya tafi. Dole sai ya bar wannan zai mai.
Dole sai ya bar wakili.
Wani abun da hankali yana idrakin wannan cikin sauƙi ba tare da wani takalluf ba.
To amma manzon Allah guda kuma a ce wanda shine shugaban halitta, shine shugaba na ƙarshe, a ce kuma ya tafi bai bar halifa ba.
Eh, eh, na'am, ya bar bai bari.
Kaga ai akwai abun da mutum ba zai kama ba.
To ka gani mutum ba zai gamsu da. To ka in ka yarda da wannan dalilan, to dole aƙalla za ka tsaya kai bincike.
Gaskiya ne.
Ka ga wannan maganganun kowane maganan da kowace makaranta ta gaya, wannan maganan ya dogara da dalili ko kuma magana ne haka nan kawai.
Ya kamata ka bincika. Kuma ba shakka lokacin da mutum zai zo ya bincike zai ga cewa maganan da ya kama hankali dole shine maganan da ya kama hankali dole shine maganan da za a samu cikin nassosi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi ba zai zo ya bayanin abin da ya sa ma hankali ba.
Na'am.
Shari'a gaba ɗaya tana ta daidai da fitra, kuma ta daidai da hankali. Na'am, akwai hikimomin da mutum bai iya ganewa cikin shari'a, wannan kuma ba shi ke nuna cewa ba bai daidai da hankali ba.
Na'am.
Shi dai bai san hikiman wannan hukuncin ba, saboda haka sai ce misali ya sa ma hankalin shi.
Eh, kamar da Hausa suke cewa shari'a saɓanin hankali, kuma ba haka bane.
Ba haka bane. Hikima ne yake shige mutane duhu. Hikima na shar'anta wannan hukuncin ya shige mutane duhu, sai su ce to wannan ya sa ma hankalin su. Da sun gane hikima za su ga ya daidai da hankalinsu. Saboda haka ba shakka wanda zai gamsu da wannan dalilai na hankali, lokacin da zai je bincike zai haɗu da wannan hadisan kuma zai ji dai sun yi daidai da tunanin shi, dama haka yake zato. Kamar wani asasan ba za ka iya gamsar da shi ba a ce Annabi ya bar duniya ba tare da wata khutta ba wadda ya shirya a bayan shi za a ta kai.
Gaskiya dai kan.
Ya saba ma aikin duk wani jagora wanda zai jagoranci al'umma tsawon wannan shekaru.
Na'am, to Allah ya datar da mu. Akramakallah, ana nuna mun lokaci yayi da za mu ƙara tafiya hutu.
Insha Allah.
Allah ya datar da mu. Masu kallon mu, Allah ya amfanar da mu abin da muka ji daga bakin malam. Yanzu za mu koma hutu na biyu kenan. Idan mun dawo za mu buɗe fage domin kuma ku shigo cikin shirin ku ba da naku gudunmuwar a ciki. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wato hutu na biyu da muka tafi. Wato kafin mu fita hutu mun yi bayani idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmuwar a cikin shirin. Kafin kira yanzu za mu shiga wato saƙonnin da kuka aiko mana kenan kai tsaye. Saƙonmu na farko ya fito daga Lawan Sufi Kaduna. Ya ce, Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku barka da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya. Don Allah saƙon, na gode muku, ina gaishe ku, mun gode sosai. To madalla. Sai saƙonmu na biyu da ya fito daga number da ta ƙare da 8814. Ya ce, Assalamu alaikum, don Allah ina son ku saka ni a cikin wannan group naku mai albarka na Alwilaya TV Hausa. To insha Allah malam za a saka ka. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Zainab Jalingo, ta ce, don Allah Alwilaya TV sa a taimaka mini. To ban san abubuwan da take buƙatar taimako ba dai. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga, to shi wannan babu suna, ya ce, Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, don Allah a turo min cikakken bayanin da Hujjatul Islam wal Muslimin ya yi Muhammad Ali wanda ya yi a kan kama hannu wato ƙabalu. To insha Allah waɗanda al'amarin suke a hannunsu za su yi ƙoƙarin su ga sun tura maka kenan. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Abba Kwamfuta Potiskum. Ya ce, Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin, Sheikh Harun Abdulsalam da Mustapha Sa'id mai gabatarwa. Allah ya saka da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Mun gode. To masha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah, ya ce, Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ku taimaka mini, ku taimake ni, bana ganin saƙonninku yanzu. To insha Allah wanda yake kula da al'amarin za su duba su gani me ya faru. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah da lambarsa ta ƙare da 603. Ya ce, Assalamu alaikum malam, a taimaka mana da to wai a taimaka musu da kafiya ta salatul wahsha, yanda ake yin ta da raka'a nawa take. To shi wannan saƙonsa kenan. To insha Allah kusan akramakallahu saƙonnin dai yau ba su da yawa, ba su shigo mana da yawa ba, saƙonnin da muke ɗauke da su kenan.
Insha Allah.
Na'am, kafin mu samu yaran.
Na'am, kenan kamar Bayanin da muke nan muna yi game da abin da ya shahi khalifanci da kuma imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
za mu ce wani abu. Na'am.
Kuma kamar bayanan da muka yi kan cewa don fahimtar dukkan waɗannan dalilai, sawa'an ayoyin Alkur'ani ne wanda muka tabbatar, ko hadisan da muka ambata da ma waɗanda ba mu ambata ba, dukkansu za su iya su taimaki mutum idan ya kasance hakikatan yana neman gaskiya ne, kuma yana neman shari'a ne, kuma shine dalili da kuma hujja shine ma'auni a wurin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma in har zai ɗauki wasu mutane ya zamanto kenan su wannan mutanen yana kallon su wasu mutane ne wanda suke ba su kuskure, sannan bai yiwuwa a ce sun saɓa ma Allah da Annabi.
Na'am.
Saboda haka duk wani abin da zai ji ya taɓa wannan ƙadasan da ya riga ya ba su, sai dai ya yi watsi da wannan abin ko ya awwala shi.
Na'am.
To bayan da za a zamanto kenan mutum ya fahimci abin da ake. Shi yasa wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
Kuma wannan shi ya hana da yawa su fahimci gaskiya. Shi ya hana da yawa su fahimci gaskiya. Misali, mutum zai sha mamaki yanda
Akramakallah, muna tare da wani bawan Allah. Assalamu alaikum. Da wa muke tare akan layi?
Musa Bele ne daga Yola, Adamawa.
Na'am, wane ne?
Musa Bele.
To Musa Fele, bismillah, muna jin ka.
Yawwa. Malam Said, ina gaisuwa, a miƙa min gaisuwa kuma zuwa ga Hujjatul Islam.
To masha Allah, malam yana jin ka.
Insha Allah, ire gaida ku.
Yawwa.
Ina godiya, Allah ya saka alheri.
Malam, wato dangane da batun hana a bawa manzo sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, dangane da batun hana a bawa manzo abin rubutu ɗin nan.
Na'am.
Na ga rubutun wani ne yake cewa to ai tun manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nan da rai, akwai wasu abubuwan da misali ya bayar, yake cewa shi Sayyidina Umar akwai wasu abubuwan da manzo in ya tashi zai yi ma in yake masa kar ya yi, to kuma sai aya ta sauka sai ta yi bakin shi.
Na'am.
Misali, ya ce batun zai sallaci wani, shikenan sai ya ce masa kar ya yi, sai ya je sai aya ta sauka ta bakin shi. To irin wa'annan ya za a yi da kuma cewa gashi nan da ya zo wafati yake a bayar, ya ce kar a bayar.
Na'am.
To akwai irin wannan maganganu. To malam, da Allah muna son ƙara mana haske a kai.
Na'am.
To.
Insha Allah.
To insha Allah.
Wannan
To insha Allah malam, mun gode.
haka da sa tashi.
To madalla. Malam, kun fahimci maganar tasa sosai?
Eh, na'am.
Na'am.
Shi kamar yana magana kan ga wani rubutu ne ya karanta na wani.
To malam, in dan samu lokaci a gaba sai a amsa masa. To salamu alaikum warahmatullah.
Insha Allah.
Waye muke tare da shi akan layi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustafa, an sha ruwa lafiya?
Malam Kabiru ana haka. Bismillah, muna jin ka, ya an sha ruwa lafiya?
A matakin farko
Na'am.
Da Harun.
Na'am, masha Allah.
Na godiya.
Na gode da kulawa. A mataki na biyu, ina ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah, shukuru lillah, shukuru lillah. Muna tawassuli da wannan wata azumi na Ramadan.
Na'am.
Muna tawassuli sunayen Allah tsarkaka, muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna ƙara tawassuli da Ahlul Bait alaihi salam, muna ƙara tawassuli da fitowar rana da haskenta da faɗuwanta. Allah ta'ala ya ƙara mu jagora na lafiya. Allah kuma ya kwato shi a hannun azzalumai.
Lahi. Na'am.
Mataki na biyu kenan. Mataki na uku, Malam Mustapha.
Na'am.
So da yawa a irin wannan karatu da ake gudanarwa, ya sha gaya ma a wasu al'umma haka.
Na'am.
Irin wannan magana da Malam Sheikh Haruna ya yi, kullum muna gaya ma al'umma. Wallahi summa billahi, mutane sun riga sun yi nisa ne. Ba ranar mutum yi nisa bai jin kira.
Na'am.
Muna ƙara ce musu, shin wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shin ba aiko shi aka yi ba?
Na'am.
Na'am.
Dan manzo Allah ne.
Na'am.
Me yasa
Malam Kabiru, sautin naka yana rarrabawa haka, kamar ba network wajen da kake.
Ka ɗan canja waje haka. Na'am. Na'am, bismillah, ci gaba mu ji.
Insha Allah ta'ala, muna ɗaga sun muke jin al'umma cewa wannan saƙon da annabi ya zo da shi.
Na'am.
Ana tare da ni?
Eh, muna jinka. Muna jinka.
To insha Allah, muke so al'umma cewa shi saƙon da annabi ya zo da shi, da saƙon da aka so mutane suka buɗe suka gani, me yasa suka buɗe suka karanta sai suka ɗauki wannan saƙon suka ɗauke shi suka ajiye a gefe. To mu kullum muna ƙara jawo a hankalin al'umma cewa Allah ta'ala shi ne Allah, kuma shi ya kuma manzon Allah, kuma wajibi ne wanda aka aiko shi mu bi karantarwar shi daidai gwargwado. Wallahi kuma billahi, in mutum yana cewa shi ya kai wani malami cewa bai isa wani ya gaya musu ba, to ya ja.
Na'am, masha Allah. Malam Kabiru, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
To madalla. To akwai sako na Sadiq Umar Sokoto da ya shigo mana yanzu, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha Hujjatu da Hujjatul Islam wal Muslimin, ina muku barka da shan ruwa da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya kwato mana jagoranmu sai Zakzaky a daga hannun azzalumai.
Saka alheri.
A ƙarshe ina roƙon Allah ya samu a cikin ƴantattun bayinsa wanda yake ƴantawa a wannan watan. Sannan kuma ina barin addu'a ga Sheikh Haruna Abdulsalam da sauran dukkan malamanmu. Wassalam, ku huta lafiya daga Sadiq Umar Sokoto.
Insha Allah.
To masha Allah, Malam Sadiq Umar.
Allah ya saka alheri. Allah ya biya bukatun
Allah ya saka. Na'am.
Insha Allah. Kenan game da tambayar da shi wannan ko akwai kira ne?
Na'am, afwan. Eh, salamu alaikum. Ya sunan malamin da muke tare?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunan malamin?
Ina ganin to ɗin bai da kyau.
Muna jinka. Muna jinka mu. Kana jin mu? To da alamar kamar shi ba jin.
Wai shi ta ɗauke.
To salamu alaikum wa rahmatullah. Waye muke tare da shi akan layi?
Kuna tare da Umar ne.
Umar?
Umar.
Umman.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunan malamin?
Ni ne na yi tambaya daman wancan satin da ya wuce.
Ok, to.
Sai da na kira kuma akan ƙarshen lokaci.
Gaskiya ne, na'am to.
Dama ina ganin kamar da ku ci gaba da yi zuwa ranar Talata ne shirye-shiryen ku.
Na'am.
Jiya sai na zauna na jira kuma ban gani ba, sai na ga ana wani shiri daban.
Eh, daman duk ranar Laraba ne muke shi wannan shirin.
To tambaya na da nake da shi tambaya na da nake da shi shine
Na'am.
Na'am.
Still akan tambayan sahabban ne.
Na'am.
Watan tambayan shine daga kan shi Sayyidina Abubakar zuwa kan Sayyidina Usman.
Na'am.
Na ga kaman a karantarwan ku kun ɗauke su akan su ba kalifofi ba ne. Kun damun to ni ɗazu akwai wani conversation ne ɗazu da na yi da wani malami, yake cewa shi su a Sayyidina Abubakar zuwa kan Umar zuwa kan Usman, haka tsarin yake inda aka yi. To abin da ya daure mun kai shi ne, don kamar na ji a programs ɗin ku inda kuke ake magana, ko da ke ba a cikin wannan program ɗin ba na ake cewa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da ya kwana 3 kafin aka yi jana'izan shi. To inda na ji shi malamin yake bani, dan ni inda na ji kunci kunci sai a kan rikici ne sa ba a yi jana'izan shi ba. Shi kuma malamin can inda ya bani reference ya ce mun cewa a'a, ana jimami ne, an rasa inda za a yi ne a binne shi, shi ne kowa yana jimami ne kafin har ya kai wannan kwana 3. To don Allah ina so a fahimtar da ni, saboda na ɗan shiga wani yanayi haka, saboda gaskiya ina sauraron program sun ku duka. To ina so dan gane wa isa abubuwa ne.
To insha Allah.
Nagode.
To malam zai ma bayani insha Allah. Eh, malam zai ma bayani a ƙarshe, wato za mu ba da lokaci yadda zai ba ku amsa. To insha Allah, sai saƙonmu na gaba da ya shigo daga wani mai suna Liman.
Laminu kai Sani ya ce assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi, barkanku da shan ruwa. To masha Allah Malam Laminu, muna godiya. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah ke assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan kun sha ruwa lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. To salamu alaikum, ya sunan malamin da muke tare?
Muhammadu Buhari daga Bauchi.
To Muhammadu Buhari, bismillah, muna jinka.
Hello?
Yawwa Muhammadu Buhari, muna jinka, bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka, muna jinka. To Muhammadu Buhari dai da alamar kamar baya jin mu, mu kuma muna jinsa. Da fatan zai sake dawowa. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah sunan to salamu alaikum, ya sunan malamin da muke tare?
Ba Kabiru ana haka ne.
To Malam Kabiru an dawo kenan.
To, ana jina yanzu?
Eh, muna jinka.
Akwai wani saƙo da aka bani tun kusan sati 2 da ya wuce.
Na'am.
To Allah a taimaka masu gudanarwa na kwamitin Alwilaya TV. Mutane suna ƙorafin cewa wai me yasa Alwilaya TV ba sa yin program akan tambayoyi da amsoshinsu.
To.
Da Allah in zai yiwu muna roƙon alfarma Ahlul Baiti. Ba ta wasu da su da Allah a taimake mu a buɗe shafi na shafin tambayoyi da amsoshin, saboda mutane yanzu wannan wanda ya kira wayannan yanzu ya sauka. Irin wannan tambayoyi an sha yi musu. Sai ji me yasa wai malamai ba sa yi karatu akan a buɗe shafin na tambayoyi da amsoshi, saboda mutane su tambaya a ba su amsoshi akan lokacin irin wannan ƙadiyya. Ka fahimce ni?
Na'am.
Wallahi akwai maluma ba rasuwa Ahlul Baiti, magana gaskiya kenan, amma muna so gaskiya a
To insha Allah Malam Kabiru, masu gudanar da shi gidan TV din insha Allah suna jin ka kuma za su yi bakin ƙoƙari su ga sun samar da shi wannan din, saboda yanayin tsari ne, abun ne a tsare daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To insha Allah akram kallah an ba mu lokaci domin a ba da waɗannan amsoshi din.
Masha Allah.
Bismillah.
To tambaya ta farko wanda shi wannan dan uwan ya zo da ita game da sha'anin raziyan ranar Alhamis.
Na'am.
Wanda ya ce kamar ya karanta wani bayani game da wani abu wanda wani malami yake cewa kan cewa shi Umar ba wannan ranar ɗaya kawai ya saba yin wannan abubuwan ba.
Na'am.
Dama a tsawon tarihi ya kasance so da yawa yana saba ma annabi kan wasu abubuwa.
Na'am.
Sannan kuma wahayi ya sauka Ya goya masa baya.
Ya goya masa baya.
Saboda haka kenan ba mu ganin kaman kenan irin wannan ne zai so ya faru in abin a ce wahayi zai sauka ƙarshen ta ya gaskata Umar akan kaman haka tambayan yake ne. Na fahimce shi.
Eh, kamar haka yake.
To mun yi ishara kan wannan kan cewa wasu alal misali sun buɗe babi sukutum na falalan Umar suke bayani, kamar ka duba Tarihul Khulafa na Suyuti, Jalaluddin Suyuti, malamin sunna ne. Lokacin na bayanin falalan Umar ya kawo bayanai daban-daban.
Na'am.
Akwai ɓangaren da ya buɗe musamman kan awwaliyatu Umar. Wasu abubuwan da shi ne farkon wanda ya zo da su.
Na'am.
Kuma ya ambaci abubuwan da ba su ban mamaki sosan gaske wanda hankali bai ɗauka.
Subhanallah.
To, daga ciki suna magana kan cewa misali yakan ƙin yadda da wani abu wanda annabi yake son aikata.
Na'am.
Kuma annabi ya ƙi sauraron shi, sai wahayi ya sauka ya gaskata shi.
La hawla wala quwwata illa
Kuma mutum zai sha mamaki yadda kwakwalen malaman su ke yadda da wanga magana. Haka kuma kwakwalen mabiya suke yadda da wannan magana.
Kai ka ce shi Umar shi ne annabin da aka aiko.
To wane ne aka aiko shi? Annabi aka aiko ko shi?
Gaskiya ne.
Ya za a yi mutumin da ya kusan mafi yawan rayuwar shi ya ƙare shi a cikin shirk, daga baya ya zo ya musulunta, ya yi annabi sanin maslahan wannan addinin.
Wallahi.
Kuma ya fi annabi sanin hikiman wannan addinin, ya yi annabi sanin sirrin wannan addinin.
Abun mamakin ma aya ta zo ta sauka ta gaskata shi.
har ya zamanto wahayi ma ya gaskata shi.
La hawla wala quwwata.
Ya za a haɗa mutumin da yake ma'asumi ne, bai taɓa sanin zunubi ba a rayuwar shi, balantana bautan gunki, Kuma annabin Allah, zaɓaɓɓen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya fi kowa.
Akramakallah, in su ƙwaƙwalansu a toshe suke, mu namu ba a toshe suke ba, mu ba za mu yadda da wannan ba.
Wannan mutum bai gamsuwa da wannan maganganu. Kan misali kan ayan hijabi, cewa misali ya sha ce ma annabi ya sa ma matan shi hijabi.
Na'am.
Annabi yana ƙiyawa sai da aya ta sauka.
Dan Allah ka ji kai.
To wannan cin mutuncin annabi ne. Wurin a ɗaga sahabi, wannan shine muka ce mu ba mu yarda da wannan ba. Wurin a ɗaga daraja da kuma falala na sahabi sai a ci mutuncin annabi.
Na'am.
Wannan mu ba mu yarda da wannan ba. Wanda ya yarda da wannan to ya san ba tare da annabi yake ba. Mu muna goyon bayan Allah ne da annabi da iyalan gidan annabi.
Na'am.
Da kuma waɗanda suka yi ma waɗannan mutane biyayya tsakaninsu da Allah daga cikin sahabbai.
Daga cikin sahabbai. Na'am.
Kuma suka yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan ba mu da ja kan wannan.
Na'am.
Haka nan kadiyan da ya ishara kan shi na sallan munafukai, misali manzon Allah ya zo zai ma wani munafiki sallah, Umar ya zo ya ja shi. Ya ja a bayan shi har wuyan annabi ya alama. Ce, ya za ka yi sallah kan munafiki? Shi ya fi annabi sanin wannan munafiki ne? Ya fi annabi sanin daidai ne? Shi annabi bai san wazifan shi ba, bai san taklifin shi ba, bai san me ya dace ya yi ba. Ko yana ganin cewa annabi zai sa'a ma Allah ne?
Wannan fitsara ce da rashin kunya da raina manzon Allah.
Ko ma menene za a ambace shi, ya sa'a ma addini. Kuma mu ba mu goyon bayan irin wannan mawaƙif ɗin.
Gaskiya ne.
Kuma a nan wurin mu duk wanda ya sa'a ma annabi muna tare da annabi.
Gaskiya ne.
Shi ba shi aka aiko mana ba. Sannan kuma ba wajibi ba ne mu bi shi.
Gaskiya ne.
Maganan shi ya sa'a ma wahayi, dole a aje maganan shi. Tunda shi annabi la yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha.
Gaskiya ne.
Kan wannan asasin lokacin da ya ce a bashi takarda da alkalami ya rubuta abin da idan aka yi riko da shi ba za a ɓace ba hal abada. Ba yanda za ya zamanto wannan magana ya zamanto sabbatu ne.
Na'am. Akramakallah, minti 2 ne ya rage mana mu shiga
tambayar. Saboda haka dole maganan annabi wahayi ne. Wanda kuma ya jingina maganan annabi ga sabbatu, ya maganan shi ya sa'a ma wahayi.
Gaskiya ne.
Saboda haka aƙalla shi mu za mu bar shi da maganar shi. Shi ne ahalin wannan magana ɗin.
Gaskiya ne.
Amma ba yanda za ya zamanto mun goya masa baya don ya zamanto mun ba shi kariya, mu tozartar da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah bai tozartar da annabi ba. Wani ma ba zai iya tozartar da annabi ba.
Insha Allah.
Na'am. Duk wanda ya yi kawai abin yana koma masa shi da kanshi. Na'am, sai tambaya na biyu.
Na'am.
Shi yana ishara ne kan kaman kadiyan manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi kwana 3 yana ba a binne shi ba.
Na'am.
Kaman kenan abin ya shige masa duhu tsakanin shi saboda rigingimun khalifanci ne ya sa ba a binne annabi ba.
Na'am.
Ko kuma a'a, saboda misali an shiga ɗimuwa da kuma ruɗani kan cewa ina ne za a binne shi.
Na'am.
Duk waɗannan maganganun sun zo a cikin tarihi kuma malamai suna ambato. Amma wannan yana buƙatan abin nan tafsili game da wannan tambaya ɗin. Yana buƙatan sai dai zama mai zuwa.
Na'am, to insha Allah.
Sai zamanto
to zai zamanto mun ba su, insha Allah, in ba mun manta ma, mun ba da amsa kafin mu shiga kan wannan.
insha Allah Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Sannan shi wannan tambayan da ko da yake ya wajjaha ne zuwa ga shawarar da shi wannan ɗan uwa Malam Kabiru kan cewa a buɗe wani fage na tambaya da amsa.
Tambaya da amsa.
Lallai ɗaya daga cikin abubuwan da za ka samu cewa suna da muhimmanci ga shi wanda yake kallo yake sauraro, sha'anin tambaya da amsa nan, kuma da yawa suna da tambayoyi amma suna ganin ko lokacin da ake tambaya ko ake ba da amsa akan tambaya ɗin ya yi kaɗan. Kamar yanzu misali mu yanzu dun tsawon karanta saƙonni da kuma jin amsa, jin tambaya ɗin ya yi yawa da lokacin da aka ajiye mu ba da amsa akan tambaya.
Yau, insha Allah.
Inda za a keɓe wani lokaci gaskiya zai kasance
masu kula da al'amuran za su iya ƙoƙarin su, insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya akramakallah, da fatan Allah mai da ku gida lafiya.
Tare da ku, Allah ya sa mu
Allah kai mu mako na gaba. Masu kallon mu, wato duk gaba ɗaya shirin a nan ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ya yi mana bayani a cikin shirin, ni Mustapha da na gabatar da shi wannan shirin, ne muku fatan alkhairi. Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.